Idan za ki karɓa namban saurayi na ku je ku yi ta yin abin ku, ni ban sani ba. Me zai sa ki je ki ɓata sunana a wurin shi don kai ya kara kirana? Bayan ke dole kuma kin san a gabana saurayina ne, kuma dole ke ce side chick, ni ce main chick ɗin. Ina jin kunya wani lokaci in ga cewa ƙawata ko wata ko kuna tare da mace tana bin saurayinki. Idan aka zo wurin saurayin nan fa bai san ki ba. Kin zama kaman babu ke. Dole sannu sannan nan ne. Dole fa ni ce ainihin main chick, ke kuma side chick ne. Ya kike ji a zuciyarki? Sai an faje lungu za fa ki zama budurwa. Haba dan Allah. Kin fi ƙarfin haka. Ko in ce mun fi ƙarfin haka. Definitely idan muna bin saurayi ɗaya, ainihin wacce ita ce ainihin budurwa, ita ce main chick, and you're just a common concubine, common side chick. Do you know how it feels to be a side chick? Idan yana wurin, kina wurin, you don't exist, kaman ba kya duniya ne, saboda ba zai so ya ɓata budurwan shi rai ba. In kika san haka, me yasa zaki so ki shiga tsakanin kawaye, saurayi da budurwa? Ko me yasa zaki so ki shiga tsakanin matan aure da mijinta? Kina nan kina tararen kawarki, kina ci, a na yi aure, ƙawata ta zo ta ganni, a'a na ji daɗi. Ranan da zaki zo gidan miji ya bata kuɗi ta miki 10 na arziki, 19 na arziki,